أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Ubangiji da ya gaya mana iyakar duniya, kar mutum ya yadda ta raba shi da Allah, ta raba shi da aljanna, ta raba shi da yardan Allah. To da aka faɗe ta aka ce to iyakarta fa kenan, ga ta iyakarta kenan, bari in gaya muku abin da ya fita. Sai ya faɗa mana aljanna da daɗin aljanna da ni'imomin aljanna. Sannan sai ya faɗa mana wani abu wanda ya fi aljanna daɗi, ya fi aljanna girma, shine yardan Allah. To ranar tashin kiyama in ƴan aljanna sun shiga aljanna, Allah ya samu daga cikinsu. Sai Allah ya bayyana musu ya ce, yaya ƴan aljanna kun ji daɗi, kun samu komai kun ji daɗi? Ce ya ba za mu ce mun ji daɗi ba ya Allah, ai mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ce to zan muku wani abu wanda ya fi wannan, shine zan ba ku yarda na na har abada, babu fushi bayan yarda. Wa ridwanu min Allah akbar, samu yardan Allah ya fi aljanna. Yadda aljanna ta fi duniya, samun yardan Allah shi kuma ya fi aljanna. Sai Ubangiji ya gaya mana su mutanen su ne allazina yaquluna rabbana innana amanna. Su muttaqinan nan da za a ba su wannan abu su ne masu cewa, masu addu'a kullum, masu addu'a kullum. Ubangiji yana kiran mu kullum mu riƙa yin addu'a kenan. Suna ce rabbana ya Allah Ubangijinmu, innana mu dai amanna, mun yi imani da kai da duk abin da ka aiko da shi. Faghfir lana dhunubana, ka yafe mana zunubanmu, wa qina, ka kiyaye mu azaban ner, azabar wuta wanda muka ji ɗazun nan ka ce zaka kona kafirai kamar da su abin hura wuta, ulaika hum waqudun nar. To ka kiyaye mu wannan wuta. Su waɗannan mutane bayan sun yi wannan addu'a ga fa halin su yadda halin su yake. Bayan suna addu'a ga halin su yadda yake. As-sabirina su ne mutane masu haƙuri su bauta wa Allah, masu haƙuri su nisanci abin da Allah ya hana, masu yin haƙuri akan bala'o'in da Allah yake saukarwa, masu haƙuri akan ƙaddarori ko waɗanne iri. Wata waso bil haqqi wa tawaso bis sabri. Idan mutum ya kai wannan makami har Allah ya kira shi da cewa shi mai haƙuri ne, ya fa koma kenan wajen Allah, Allah ya karɓe shi ya ajiye shi a wajensa. Don Allah yana ce inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To idan mutum ya kai wannan matsayi sai Allah ya ce masa tsakanina da kai yau babu lissafin lada, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Masu haƙuri za a ba su lada su kan ba lissafi. As-sabirina was-sadiqina. Ha kuma halinsu mutane ne masu gaskiya tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da bayin Allah. Wato manzo Allah yana ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Hadithun Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni na ce ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya. Idan mutum ya riƙe gaskiya, gaskiyar da kanta Za ta tattara masa dukkan hanyoyin alheri, ta mai da su hanya guda ɗaya, ta ɗora mutum akan wannan hanyar, yana tafiya a kanta har cikin aljanna, yana faɗin gaskiya, yana kirdadon gaskiya, har Allah ya rubuta shi wane nawa mai gaskiya. Saboda haka a riƙe gaskiya, a riƙe gaskiya. As-sabirina was-sadiqina. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, ina so in shiga aljanna, ina so in shiga addininka, amma addininka yana kin wasu abubuwan da ba zan iya barin su ba, amma ina so in shiga. Yace, kamar menene da me? Yace, gaskiya ni dai ɓarawo ne, kuma ni mai neman mata ne, kuma ni mashayi ne. Waɗannan guda uku, kuma wannan guda uku, kuma ƙari ni mai ƙarya ne, ina shan giya, ina neman mata, ina sata, ina ƙarya. Duk addininka ya ƙi waɗannan, amma kuma ina son shiga addinin naka. Yace, ko za ka iya barin ɗaya daga cikin guda hudun nan? Yace, ɗaya kam zan yi ƙoƙari. Yace, ka je kar ka yi ƙarya. Shi kenan sai aka sallame shi ya tafi. Ya je wajen neman mata, har an gama komai da komai za a yi mummuna abu, sai ya tuna ci, a yanzu fa in na gama wata rana in na je ina zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in na ce masa har yanzu ina neman mata, to zai sa hukunta ni. In kuwa na ce ba na neman mata, na yi ƙarya, kuma ne masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari da haƙura da neman matan nan. Ya je wajen sata, zai ɗauki kayan mutane, sai ya tuna ce yanzu wata rana in muna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka iso kan maganan sata, idan na ce ban bari ba za a hukunta ne a yanke mini hannu. In kuma na ce na bari ban bari ba na yi ƙarya, ko na alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari da a bar satan nan. Ya je wajen shan giya, ya aje abin shan giya zai sha, sai ya tuna, ya ce to yanzu in magana ta koro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ya labari, in nace masa ina shan giya zai hukunta ni, in nace ba na sha na yi ƙarya, alhali ko na yi masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari dai a bar shan giyan nan. Shikenan can dai ya kasa neman wannan matar saboda riƙin gaskiya, ya kasa yin sata saboda riƙon gaskiya, ya bar shan giyan nan saboda riƙon gaskiya, baya ƙarya. Kazan rannan ya je gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ganinsa manzon Allah sai yayi murmushi yayi dariya. Sai mutum ma yayi dariya, manzon Allah kai babban likita ne, ka bani magani ɗaya ya warkar da duk ciwo na. To a riƙe gaskiya a rabu da ƙarya, a riƙe gaskiya a rabu da ƙarya. Wal munfiqina wal mustaghfirin bil sirri, halin su har yanzu suna yin sadakan farilla, zakka kenan, suna yin taimako, suna yin sadaka, suna yin taimako na dukiya, halin su kenan. Wal mustaghfirina bil sirri, ko mutane ne masu yin istighfari da asuba. A cikin suratul Zariyat yana cewa bil sirri hum yastaghfirun, da asubahi za su tashi na astaghfirullah, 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 lokacin da Ubangiji yake kirari yake cewa ina mai tuba in masa gafara, ina mai roƙo na in bashi, ina mai nema in bashi. Wannan lokaci suna istighfari, halin su kenan. Kenan Allah yana kiran mu mu rinka tuba, mu rinka istighfari.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله شهد, يا رجا يا تبتا يا وجبتا يا بينا أنه شيء الله إنن لا إله إلا هو باب بوتا وادا gaskiya da cancanta sai shi shi kadai. Isa ba Allahn Nasara ba ne, Uzairu ba Allahn Yahudu ba ne, dodanni ba Allahn allolin arna ba ne, kai babu wani Allah banda wannan Allahn, shi dai Allah ya san haka ya tabbata haka, ko mala'ikunsa duk sun san haka sun tabbata haka.
Ko dukkan masu ilimi tun daga annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai gabaki ɗaya masu ilimi su ma sun tabbata wannan. Malamai suka ce amma ku masu ilimi sun yi daraja da Allah ya faɗi kansu, ya faɗi mala'iku, sai ya faɗi masu ilimi. Hakika akwai daraja maɗaukakiya wurin masu ilimi. A nan ya yi wa kansa shaida ta la ilaha illallah, zai je gaba a cikin surar gaba kuma ya shaida ta Muhammadu Rasulullahi. Zai ce yaya? Lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Nan ya tabbatar da la ilaha illallah, sura gaba ya tabbatar da Muhammadu Rasulullah. Wai kowa in bai yadda ba, shi Allah ya yadda, mala'iku sun yadda, masu ilimi duk sun yadda. Haka kuma annabcin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kowa bai yadda ba, Allah ya yadda, mala'iku sun yadda, malamai sun yadda, masu ilimi. Wal ulul ilmi qa'iman bil qisti, Ubangiji shine madawwamin da yake tare da adalci kullum kullum akan adalci yake. La bil qisti da adalci. La ilaha illa huwa al azizul Hakim. Za a maimaita la ilaha illa Allah dinan, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta illa huwa, shi Allah ɗin nan dai, al-azizu mabuwayi mai karya kafirai, al-hakimu goni a cikin dukkan ayyukansa, shi goni ne subhanahu wa ta'ala.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. Addini wanda yake tabbatacce, wanda yake kan gadon mulki, shine Islam. Wato addini a wurin Allah, tunda yake addinin abu biyu ne addini, akwai aqida, akwai aiki. Aqida dai wanda muke cikin ta ɗin nan ta shaida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi da lakin la yashhadu ma anzala ilayka anzala bil malaikatu yashhadun, wannan aqida ba ta canjawa. Amma ayyuka na shari'o'i akan kawo su daidai da zamanin wannan annabin da aka aiko. Saboda haka shi aiki yana sabawa. Saboda haka ne ayar Ma'ida take cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kowanne daga cikin ku al'umma, al'ummatan annabawa, kowanne mun sa musu shari'ar su daban, minhajan hanyoyin ibadar su daban. Amma addinin kan gaba ɗaya, wa anna hadhi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Amma aqida kan tun da farko har ƙarshe al'umma guda ɗaya ce akan la ilaha illallah. Annabi Muhammadu gaskiya ne, dukkan manzanni gaskiya ne. Inna dina inda Allah al-islam wa ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Wa ikhtalafa alladhina utul kitaba, waɗannan wanda aka ba su littafi at-Taura da Injila, ba su saba ba sai bayan sun gane komai da komai, ilimi ya zauna musu, sannan suka saba. Bayan ilimi ya zauna musu, sun gane annabi Muhammadu gaskiya ne, sai suka yi ta sabawa a cikin ba da manoninsu, suna ɓoye kamannin manzon Allah waɗanda aka rubuta a cikin littattafansu. Lokacin da Annabi Musa zai bar duniya, sai ya kira manya-manyan malaman Attaura, ya ce to zan bar duniya, amma na bar wannan littafi amana a hannun ku yi aiki da shi kamar yadda muke aiki da shi lokacin da ke da rai. Suna yi, suna yi, suna yi har shekara 100, har shekara 100 ta biyu, har shekara 100 ta uku, abun ya tafiya daidai. To daga baya sai Suka canja, suka rikitar, sai da suka zama kashi 71 su Yahudawa. Haka kuma Nasara, Annabi Isa alaihi salam ya ba su akan addini daidai, amma da Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama ya ajiye shi, addinin da ya koma hannun malamansu suka yi ta canje-canje, su duba su kai wannan abu bai dace da darajar Annabi Isa ba, a canja, wannan abu bai dace da kaza ba, a canja. Aka yi ta canje-canje sai da suka kai hanya 72. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai lokacin da ilimi ya zo musu, bagayan bainahum, saboda hasada da cuta na tsakaninsu da kiyayyen juna yasa suka saba. Wa man yakfur bi ayati llahi, amma duk wanda ya kuskura ya kafirce wa ayoyin Allah, at-Taura din ne a zamaninta, Injila din ne a zamaninta, ko Qur'ani ne mai kowane zamani, in mutum ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah, ya san fa Ubangiji sari'ul hisabi, mai saurin, mai gaggawan hisabi ne, zai hukunta shi. Shi addini a wurin Allah tun daga Adam har ƙarshen zamani sunansa Islam, amma kuma zai zo ne da yanayin zamani da yanayin wannan annabin da yake ɗauke da shi, har lokacin da aka zo akan annabin ƙarshe, shugaban annabawa, sai musulunci ya zama kamun ya zo ma ko waɗanne addinai sun musu sunaye daban-daban. Addinin Yahudu suna, addinin Attaura suna kiransa addinin Yahudu, addinin Nasara suna kiransa addinin Nasara. Har ma wata rana wani ya je neman littattafai, ya ce ina so a bani littafi na Annabi Isa, Injil. Sai suka kawo masa littafi, ya duba, ce ai wannan ai na Matta ne, na Isa nake nema. Ya ba su. Suka kawo wani, kace wannan ai na mai sunan ɗayan, Shaya ne, na Shaya. Kace ba wannan ba nake so, na Isa nake nema. Har suka kawo masa guda huɗu daban-daban, ce na Isa nake nema. Suka ce to waɗannan su ne na Isa, to wanne ne na Isan a cikin waɗannan ɗin? Na Matta ɗin ne ko na
Butrus. Butrus.
Na? Eh? To duk dai na Isa ake nema. Na Isa, littafin da Allah ya aiko Isa da shi, shi ake nema. Yanzu Qur'ani, ai kaga Qur'ani sunansa littafin Allah. In kana so ka dangana wani littafi da Muhammadu, sai dai hadisi, a ce hadisin Annabi, amma Qur'ani kam na Allah. To sai suka saba, sai suka yi musu sunaye daban kamun shi addinin namu mai shi ya zo, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo da wannan irin bunƙasa, ya zo babu wani addini yanzu sai Islam. Ubangiji da addinansa kamar gwamnati ce da kuɗinta, ana cin kasuwa da kuɗi, ana cin kasuwa da kuɗi. Wata in ta ga dama ta ce zan canja wannan kuɗi, zan kawo sababbi, ga cikinsu, ga bayansu, ga darajojinsu, zuwa kaza ga watan kaza za su fito, kuma za su yi ta aiki har zuwa ƙarshen wata kaza da wata kaza. Ai ƙoƙari ai canji, duk wanda bai canji ba, in ya wuce ranan kaza da watan kaza, to yayi asarar kuɗinsa. To haka haka har aka iso na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke zuwa addini da ya duniya guda uku ne: da addini wanda yake kan gadon mulki, da addini former, da addini forgery. Duk addinin da Allah ya aiko wani annabi da shi addini ne, gaskiya ne a zamaninsa, amma yanzu an ajiye shi, ba da shi ake aiki ba, da sabon nan ake aiki. Kamar yadda ake zama a cikin ƙasa a ce wane shugaban ƙasa, sai an ko a fara cewa former, ko sai an faɗa sai a ce former. Amma mai na kan gadon mulkin ba a fara cewa former, ba a ce former daga baya. To forgery kuma duk abin da yake ba Allah ne ya saukar da shi ba, inda aka ce addini za a yi da shi, to forgery. Dama Allah bai izinin a yi wani addini ba banda wanda ya saukar. Wanda ya saukar din kuma in ya kau da hukuncinsa, shi ma ya aje hukuncinsa. In ka yadda ka canja, za a baka lada biyu, ladan tsohon addininka da ladan sabon da ka shiga ciki. Idan kuma baka canja ba, wannan ganin damanka, sai ran da ka kai akwatunanka bankin kuɗin addini, sai a ce ai wannan kuɗin yanzu ba a karɓan su, ai wucewansu yau lokaci kaza kenan. Saboda haka Inna ad-dina inda Allah al-islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Duk wanda ya kuskure ya kafirce wa ayoyin Allah, ya kafirce wa annabawan Allah, fa inna Allah, ya sani fa Allah Ubangiji sari'ul hisabi, mai gaggawan sakamako ne wajen hisabi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Idan suka tsaya suna jayayya da kai, suna kawo hujjojin ƙarya, domin dukkan mutumin da yake so ya ture gaskiya sai ya kawo hujjojin ƙarya, liyudhidu bihi al-haqqa, don ya zamar da gaskiya da hujjojin ƙarya. A cikin irin waɗannan ne suke cewa yanzu Muhammadu da yake cewa abin da Allah ya yanka da kansa kar a ci, sai abin da Muhammadu yanka da bakin ƙarfe shine halal. Irin waɗannan maganganu su yi ta jayayya suna ɓata hankulan jahilai. Dabban da Allah ya yanka mai sunanta wurin mu? Mushe ko? To wai suka ce abin da Allah da kansa ya yanka da abin da Muhammadu ya yanka da bakin ƙarfe, wane ne halal, wane ne haram? Kaji ya ce abin da Allah ya yanka ɗin nan shine haram, abin da ya yanka da bakin ƙarfe shine halal. To in wannan hujjojin banza, fa in hajjuka, in suka yi jayayya da kai, fa kul, ka ce musu aslamtu wajhiya, ni na sallama kaina wa Allah, wa man ittaba'ani, dukkan wanda suka yi imani da ni kuma sun sallama wa Allah, ba sa kauce wa abin da Allah ya faɗa. Fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum. To ni dai na sallama wa Allah, na bi shi, na yarda duk abin da ya faɗa, tunda ya ce mini qul amantu ma anzala min kitabi, na sallama wa Allah, kuma masu bi na duk gaba sun sallama wa Allah, kamar yadda aka ji an karanta cikin amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Ya ku kuma yanzu mai kuke ciki da Yahudu da Nasara da arna, ku kuma yanzu mai kuke ciki? Kuma za ku sallama din, ko ku wannan kurari da ake wa kafirai za a yi musu azaba mai tsanani, za a yi musu hisabi mai tsanani, za a yi musu azaba, ko wannan za ku jure ba za ku yarda ku musulunta ba? Fa in hajjuka wa qasamtu lillahi wa taban wa qul lil ladina utul kitaba, ga yawa masu littafi Yahuda Nasara, wal ummiyina da arna marasa littafi, wanda ba su da littafi ba su da rubutu, a aslamtum, shin kuma kun yi yadda muka yi din, kun sallama wa Allah? Wannan kaman umurni ake ba su a cikin laɗafa, a cikin ruwan sanyi, yadda muka sallama kuma ku sallama fa. A aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw, in suka yadda da abin da ka gaya musu sun musulunta, shikenan sun dawo su ma masu tsoron Allah din sun shirya. Dama an ce Qur'ani nan hudan lil muttaqin, faqad ihtadaw, sun shirya kenan, su ma suna sauraron wancan sakamako wanda za a yi wa muttaqina wanda muka karanta. Fa in tawallaw fa inna malikal balagh, in ko suka juya suka ba da ba suka ki karɓa, iyakan kai ka gama naka, isarwa shine naka, ka isar. To wannan wato ba ayoyin da ayoyi ne, surar da ta Madina ce, amma irin wannan karatu na Makka ne, wanda a lokacin ba a yi uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun ba, ba kawo qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi ba. Kai dai ka isar da naka.
Fa inna alaikal balagh wallahu basirun bil ibad. Allah kuma yana kallon bayinsa, wanda ya yadda ma Allah yana kallonsa, wanda bai yadda ma Allah yana kallonsa, kuma Allah ya san sakamakon kowa kuma zai yi masa.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يامرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يامرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. In an ce ahlal kitabi suna ɗaya ne, amma ya haɗa jama'a guda biyu, wato Yahudu ahlul Taurati da Nasara ahlul Injili. To amma in an ɗauko ɗaya falle ɗaya na kowanne za ka ji magana abin da suke faɗa, za a gane da wanne ne ake. To yanzu da Yahudun za a yi magana. Innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi, sani waɗannan da suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq, masu kashe annaba ba tare da sun musu wani laifi ba. Annabi kuwa wani ma laifi zai yi balle a ce an kashe shi ne don sakamako? An faɗi abu ne kaman yadda ake ce ya ɗiru na kamar yadda tsuntsu yake tashi da fukafukinsa. Dama tsuntsu da fukafukinsa yake tashi, amma ce tsuntsu ya tashi da fukafukinsa, wato an yi mubalaga ne ko takidi. Suna kashe annabawa ba tare da sun yi wani laifi ba, annaba ba sa yin laifin da za a kashe su. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nasi fabashshirhum bi'azabin alim. Suna kashe annabawa, suna kashe malamai masu wa'azi, masu umurni da aikata mai kyau, kada aikata mummuna, su ma suna kashe su. Yahudu sun kashe annabawa da yawa, ko sun kashe malamai masu wa'azi da yawa. Ubangiji ya ce annabi musu albishir bi azabi nalimin, albishirinku ana jiranku da wata irin azaba mai raɗaɗi. Nan an musu gatse ne, albishirinka amma za a kai ka wuta, ai wannan gatse aka yi musu wanda ya dace da su.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة فما لهم من ناصرين. أولئك waɗannan masu irin wannan sifa na kafircewa ayoyin Allah da kashe annabawan Allah da kashe malamai masu wa'azi masu umarni da kyakkyawa su hana mummuna, waɗannan mutanen da aka ce an shirya musu azaba mai raɗi, waɗannan ayyukan da suka aikata duka Allah ya rushe ladansu, ba za a ba su ladan komai ba. Allah yana cewa fa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, to su kan komi aikin da suka aikata na alheri tunda babu imani ba za su ga aikin da suka aikata, duk ya rushe ya lalace. Ulaika allazina habata wa fi dunya wal akhirah, duniya da lahira ba zai amfane su ba. A duniya ma halakar da su za a yi, a lahira kuma azaba za a kai su. Allah kiyaye. Wa ma lahum min nasirin, ba za su samu waɗansu mutanen da za su tsaya su ce mun zo muna nema a taimake mu, a taimake mu a sake su. Za su taimaka, su taimake, su kawo gudunmawa, Allah ya sake su ya hana su shiga azaban wuta ko ya hana su halakarwa wajen ranar za a yanka Banu Quraiza ko ranar za a kori Banu Nadir, wanda zai zo ya ce annabi kai haƙuri, kai haƙuri a daina yanka Banu Quraiza, ba wanda zai haka. Yan je lahira kuma za a sa su wuta, wani su ce mun kawo gudunmawa, Allah ka hana su shiga wuta, Allah ka kiya, ba wanda zai taimake su, ba su da mataimaka.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Ka dubi waɗannan miyagun kafirai ya Rasulullahi, waɗannan wanda mutane guda biyu suka yi zina cikinsu, su Yahudawa, to manya ne. Da farko ana hukuncin Attaura ɗin, domin Attaura ma hukuncin ta rajimu ne. To daga baya da abin yayi yawa manya suna yi, sai aka ce ya kamata a gyara. Wato duk waɗanda suka yi zina a shafa musu baƙin tukunya a fiska, a yawo da su a gari, ba wai kashe su za a yi ba. To sai suka zo wajen manzon Allah suka ce, kai ka ce kai ma annabi ne, ka zo da shari'a daga Allah, menene hukunci cikin shari'arka idan wanda suka taɓa yin aure in sun yi zina? Yace kamar yadda yake cikin littafinku na rajmu haka yake cikin littafi na. Suka ce mu littafin ba haka yake ba. Yace a kawo, fatu bit tawrat fatluha in kuntum sadiqin, a kawo littafin naku a karanta. Da aka kawo za a karanta, sai ɗaya kafuri ya ɗora hannunsa a wurin maganan rajmu din. Abdullahi ibn Salam ce, daga hannunka mu gani, daga hannunka mu gani. To shine Allah yake gaya mana a nan, yake gaya wa annabi, yaya kaga waɗannan miyagun kafirai, utu nasiban min alkitabi, wanda aka ba su wani rabo na ilimin littafi, yud'auna ila kitabillah, ana kiransu su zo su karɓi hukuncin littafin Allah, liyahkuma bainahum, don Allah ya musu hukunci. Summa yatawalla fariqun minhum, waɗansu daga cikin suka juya baya suka ƙi, wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما.
Sanan naru illa ayyaman ma'dudatin wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Me suka dogara da shi ne su Yahudu da Nasara suke wannan irin mugun bijirewa Allah da ayoyinsa da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Suka dogara da shi ne? Allah ce zalika annahum qalu lan tamassana naru, suna da wani alƙawarin da suka ɗauka wa kansu, sun ce ai Bayahude duk laifin da yayi ba za a ƙona shi da wuta a lahira ba. Haba, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu a wurin Allah kaman ƴaƴansa muke, masoyansa ne, ba abin da zai mana ko mun yi laifi, bai wuce daga cikin waɗansu a musu azaban kwana 6 ba, gurgudun lokacin da kakanninmu suka bauta wa ɗan maraƙi kamun Annabi Musa ya dawo, kwana 6n nan ba zai wuce haka ba. Suna riƙe da wannan ƙarya, wai su ne har yanzu Yahudu suna kirari wai su ne Sha'abullahi Mukhtar, wai su ne jama'an Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Saboda haka ma Yahudu yanzu ba su da wani abin yi fa na ibada. Gara Kiristoci ranar Lahadi za su je su yi abunsu, amma Yahudu ba inda suke su yi wani abu. Wai su sun dogara da wannan. Zalika annahum qalu, sun ce, lan tamassana naru, har abada wuta ba za ta shafe mu illa ayyama ma'dudatin, sai da ƴan kwanaki kaɗan kaman kwana 6. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, ma kanu yaftarunahu, ƙaryan da suke yi cewa su masoya Allah ne, su kaman ƴaƴan Allah suke, Allah ba zai musu azaba ba, to wai wannan ne yake ruɗin su, suna tsammanin zai fidda su.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فكيف, yaya ka gani sun dogara da wannan ruɗi da wannan ƙarya da suka shirya wa kansu, suka shimfiɗa suka zauna a kai, yaya ka gani ran da zan tara taron tashin kiyama? Fa kaifa idza jama'anahum liyawmin la raiba fihi, ranan da kowa, yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranan da kowa gaskiyarsa ce za ta fishe shi, amma wanda ya dogara da ƙarya, ai za a kai shi ne gidan ƙarya. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, wato rannan za su gamu da azaba su ga mamaki. Fa kaifa, ya ka gani ya Rasulullahi, idza jama'nahum, ran da muka tara su, liyawmin, a cikin wata rana, lan jayen nan ya zama zarafi, fi yawmin kenan, liyawmin la raiba fi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, rannan kowace rai an ba ta ladan abin da ta aikata. To mai guri kuma wanda ya dogara da ƙarya bai yi ƙarya ba, shi ko me za a saka masa? Dama mai aiki mai kyau ne aka saka masa. Wa hum la yuzlamuna, Wanda suka yi kyakkyawan aiki ba za a zalunce su a rage musu ladan aikinsu ba, ko a ƙara musu wani alhaki wanda ba su yi ba. Haka kuma waɗannan su kuma abin da suka yi da shi za a saka musu, mummunan aiki suka yi kuma da shi za a saka musu.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Dama an taho abin ne a hankali, kamar can Bakara an faɗi fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fil akhirati min khalaq, na farko kenan. Sannan shine ya zo a cikin Zuyina ɗin nan. Sannan a komo wa minan nasi wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, hawa na biyu kenan. Hawa na uku shine wa minan nasi man yashi nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. To yanzu mun zo an ambaci duniya da daɗinta, an ce ga abin da ya fita shine aljanna, ita ma an faɗi abin da ya fita shine yardan Allah. Lokacin da aka faɗi duniya ɗin nan ba a faɗi mulki ba, domin mulki yana ƙunshi a cikin waɗancan abubuwa. Duk mutumin da yake da manyan ‘ya'ya da dukiya mai yawa kowace iri yana da ita, to sai wanda ya ga dama ake naɗawa, ba shine mai mulki ba, sai ya ga dama ya naɗa wanda ya ga dama. Shi yasa ba a faɗi mulkin ba. To amma da yake ba a faɗe shi ba, yanzu nan za a faɗe shi. Shi kuma mulkin da yake da annabi ake magana, ba za a masa maganar mulki kaɗai ba, za a sa masa maganar mulki na duniya da na lahira a haɗe, wanda yake cewa za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka je ka ga mulkin lahira, tab, amma ko ka ga wani irin mulkin da baka taba ganin irin mulkin ba, ba irinsa a gidan sarakuna ma balle attajirai. To daga nan sai a je gaba ɗaya, in mun wuce nan yanzu za mu je gaba ɗaya a faɗi abin da ya fi dukkan waɗannan abubuwa, shine haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ƙuriya kenan wanda za mu je nan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙin Badar a cikin shekara ta biyu, cikin watan azumi, ya samu nasara, a kashe kafirai 70 manyansu, aka ɗaure 70 manyansu. Ya zo ya kira Yahudawa, ya nuna musu abin da ya faru don su shirya wa kansu kyakkyawan makoma, su yi musulunci, suka ƙi. Sannan suka soma warware alkawari da aka yi yaƙin Uhudu, suka ce annabin nan da muka kaman annabi ne, ba annabi ba ne. To sai suka haɗa baki, suka gayyaci arnan Makka, arnan Makka ma suka gayyaci ƙawayensu gaba ɗaya za su zo su haɗu da Yahudawa, gaba ɗaya su zo su rufe garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nasu nufi, a zatonsu. Sai suka gayyato mutane, yawansu sojojin, dubban sojojin da suka gayyato sun fi dukkan mutanen da suke cikin Madina gaba ɗaya, maza da mata. Suka zo suka zauna a ƙofar gari suna jiran Yahudawa, wanda suka musu alkawari za su zo su haɗu da su su yaƙi manzon Allah, uzubillahi. Suka taru, sai aka manzo Allah ce, yaya za mu yi? Domin Allah ya bashi umarni, wa shawirhum fil amri, kai shawara da sahabbanka. Salman al-Farisi ya ce, ni shawara ta, mu irin wannan, kaman wannan gari namu, hanya guda ɗaya ce take shigowa wannan Madina, sauran hanyoyi duka daga wanda kwari ya toshe sai wanda duwatsu suka toshe. To ni zan ba da shawara tsakanin wuri kaza da wuri kaza mu tona ganuwa ya zama rami, yadda doki ba zai iya tsallakawa ba, ba zai iya faɗawa ba, dole in ya gani sai ya koma da baya.
Shikenan sai manzo Allah ya karɓi wannan shawara. Nan da nan aka raba wa mutane kowane mutum 40 a ba su tona saɓi 10. Kowane mutum 40 a ba su tona saɓi 10. Nan da nan aka yi ta tono, aka yi ta tono, sai aka iso wani wuri inda wata fa'a mai ƙarfi ta ɓullo, ba za ta fasu ba, ba za ta tonu ba. Aka je aka gaya masa, da aka gaya masa ya ce, "To, mu je ga wurin." Da suka je, ya yi ɗamara ce, "Ku bani dundurusu." Aka bashi, ya buga sau ɗaya, fau, sai wuta ta tashi, haske fal. Sai ce, "A hasken nan, daga nan na ga Rum, na ga gidajensu." Ya sake bugawa, sai hasken wuta ya tashi fal. Ya ce, "Hasken nan na ga Faris, na ga gidajensu." Ya sake bugawa, bugu na uku, sai dutse ya fashe gaba ɗaya, sai haske ya tashi, "Hasken nan na ga Yaman gaba ɗaya, amma an min alkawari mutane za su mallaki waɗannan wurare duk gaba ke ɗaya." Ya faɗi haka sai munafukai suna kallon juna, suna jin juna, suna kallon juna, suna ja waje ɗaya. To Allah ku ji. To Allah nan me yasa muke tonon ganuwa ne? Ina ce tsoron mutanen Makka kaɗai. Kaji an mallaki Farisa, an mallaki Rum, an mallaki Yaman. Gashi nan fa waɗannan arna ne kawai, sai mun tona ganuwa don mu kare kanmu, amma kaji wai an bashi zai mallaki Rum, zai mallaki Faris, zai mallaki Yaman. Suka raɗi manzon Allah, shi kuma manzon Allah ba a raɗarsa, duk inda kai maganarsa Allah yana wuri yana ji. Shine Allah ke ba da amsar wannan magana ta munafukai. Ƙul, gaya wa kowa da kowa ma, ba wai munafukan Madina kaɗai ba, gaya wa duk duniya gaba ɗaya. Ka ce, Allahumma ya Allah, kai ne malikal mulki, mamallakin dukkan mulki, komai na hannunka ya Allah. Tutil mulka man tasha'u, kana baiwa wannan mulki wanda ka ga dama a cikin bayinka. Yadda Allah ya ga dama ya ba Sayyidina Umaru a zamaninsa aka yaƙi waɗannan wurare duk gaba ki aka ci Farisa, aka ci Rum ɗin, Yaman ɗin ta dawo ƙarƙashin manzo Allah, tun ma a manzo Allah bai tashi ba tukuna, ita ga Yaman kan ta komo ƙarƙashinsa, inda Ma'azu da Aliyu suka je. Malikal mulki, kai ne mamallakin mulki duka, tutil mulka man tasha'u, wannan mulki kana ba wanda kaga dama cikin bayinka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kuma kana tuɓe mulkin nan daga hannun mutumin da kaga daman tuɓe mulki a hannunsa, kamar yadda Allah ya tuɓe mulkin Kisra da Rum ya mallaka wa su Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, har ma kayan kamben adon sarkin sai aka ce a zo a sa wa wane don dai a ga, ai dama annabi ya ce wata rana sai ya sa kayan mulkin Kisra ya yi ado da shi. To an tuɓe Kisra, an tuɓe Kaisar, balle fa su wajen Yaman kam tun annabi yana nan aka yi, aka gama da su. To an tuɓe mulki a hannunsu, an mai da mulki hannun sahabban manzon Allah. Tanzi'ul mulka mimman tasha'u kenan. Tutil mulka man tasha, an ba su Sayyidina Umaru. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, an tuɓe mulki a hannun Kisra da Kaisar da sauran masu mulki wanda ba musulmi ba. Wa tu'izzu man tasha'u, Allah kai ne kake girmama wanda ka ga dama ka bashi daraja, wanda darajar nan ta fi cancanta musulmi da kake cewa walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Girma daga Allah sai annabi sai muminai. Kai ne kake ba wannan izza wanda kaga dama. Wa tuzillu man tasha'u, kai kake wulakantar da wanda kaga daman wulakantar da shi, ka tube masa mulkinsa ko ka tube masa dukiyarsa. Biyadikal khairu, komi na hannunka ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne na komai. Ba faɗi sharru ba, saboda an kunsa shi innaka ala kulli shay'in qadirun. Kuma ladabin magana ne, bai cika faɗin sharru ɗin ba, sai dai a kunsa shi kullum, kullum min ma asabaka min hasanatin min Allah, ma asabaka min sayyi'atin min nafsika wa arsalnaka, daga ƙarshe sai kullum min indillah. Da alherin da sharrin duk daga wuri ɗaya suke zuwa, daga ibtila'i, tajallin jamala ne da tajallin jalala. Shi mulki Dole ne sai da abu biyu, in ba ɗaya ciki mulkin ba zai yiwu ba. Dole sai da sojoji da makami da wuta, dole ne sai da kuɗi da kayan aiki, da kaya. In ba kuɗi ba kaya ba mulki, in ba sojoji ba makami ba mulki. To tunda haka yake a cikin harkar bayin Allah, Allah ma haka ya riƙe mulkinsa, ga jalala ga jamala su haɗu shine kamala.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Allah kai ke da ikon komai kamar yadda ka faɗa wa kanka innaka ala kulli shay'in qadirun ɗin nan. Su munafukai da sauran mutane su dubi abubuwan mamaki da Allah yake kullum mana. Tulijul laila fin nahari, ana cikin wuni sai Allah ya kawo dare ya gaje wunin. Ana cikin wuni, ana cikin dare sai Allah ya kawo wuni ya zo ya gaje daren. Wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci rana wuni ya fi tsawo. Lokacin hunturu dare ya fi tsawo, lokacin bazara wuni ya fi tsawo, dare ya zama ɗan kaɗan. Kuma wani lokaci dare ya zama awa 9, ya zama sauran awa 15 na wuni. Haka kuma rana, musamman in an koma arewacin duniya, can arewa da London, akwai inda ma za a samu wajen awa 20 a cikin wuni a wani lokaci, sauran awa 4. Haka kuma in koma kudancin can kudu da Australia, nan kuma za a samu awa 20 ko fiye da haka, wuni ko kwana. In rana ta buga ta tafi arewa, to sai ta bar kudu da dogon duhu, dogon dare. In ta nausa ta yi kudu ta bar arewa, to sai ta bar arewa da dogon dare da gajeren wuni, dogon wuni. In tana arewa dogon wuni, kudu kuma ya zama dogon dare. In ta koma kudu, dare ya zama dogo, wuni ya zama ƙarami. Ashita'u rabi'ul mu'min, tala lailuhu faqamahu, qasura naharuhu fasamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lokacin hunturu lokacin samun riban mumini kenan, kaman bazara. Wato dare yayi tsawo, yayi ta sallah, yayi ta sallah har ya gaji, kuma yayi bacci, ya bacci, bacci har ya gaji saboda tsawon dare. In ya tashi da azumi ko ya azumi dan lokaci kaɗan rana ta faɗi. To saboda Allah mai wannan iko mai shigar da dare cikin rana, shigar da rana cikin dare, tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi. Kakan fidda mai rai a cikin matacce, wato kwai matacce ne a fidda kaza a ciki, kaza mai rai ce a fidda kwai matacce a cikinta, mutum mai rai ne a fidda maniyi matacce a jikinsa. Sannan shi maniyi matacce ɗin nan in an zuba shi wurin da za a yi aikinsa, sai ya komo ya fito ya zama abu mai rai. Kuma yadda ake fidda mai rai cikin matacce, wato a fidda kwai cikin kaza, a fidda kaza cikin kwai, ko a fidda maniyi cikin mutum, a fidda mutum cikin maniyi, to haka ma akan fidda kafiri a cikin musulmi, a fidda musulmi jikin kafiri, a fidda malami cikin jahili, a fidda jahili cikin malami, a fidda mutumin kirki a cikin mutumin banza, a fidda mutumin banza cikin mutumin kirki. Duk da wannan ikon Allah, duk wannan bai ishe ku ba ya ku munafukai, ya ku kafirai, har kuna raɗa kuna dariya wai cewa ga ƴan mutane ƴan kaɗan ma tsoron siyasa muna tonon ganuwa, amma ana mana alkawari wai za mu mallaki Faris, za mu mallaki Rum, za mu mallaki Yaman. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fil nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy wa tarzuqu, kai ne mai arzuta man tasha'u wanda ka ga dama, bi ghairi hisabin, fiye da lissafi, ka bashi abin da yafi ƙarfin lissafi da bai san iyakan abin da ya mallaka ba.
Wani kuma yau ba shi da abincin da zai ci na yau, ga kuɗin haya sun dame, sun fidda kayansa, ya nemi bashi ya rasa, ya nemi taimako ya rasa, shi ma dai daga Allah yake, dukkan su ayoyi ne daga Allah.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاتا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Ubangiji ya ce kada mulkin mai mulki ko kuɗin mai kuɗi ya ruɗe ka, yana kafiri, yana da mulki, yana da kuɗi, yana da kuɗi kuma kafiri ne, kai kuma ba ka da kuɗin amma kai musulmi ne, sai ka ɗauki wannan mai mulkin nan, mai dukiyan nan, ka mai da shi shine abun sonka, shine abin jibintarka. To in kai haka, ko ka ɗauki mai kuɗin nan kafiri shine abin sonka, shine abin jibintarka, saboda kai ba ka da abu, shi yana da abu, zai taimake ka. Ka bar dukkan ƴan uwanka musulmi, ka rabu da su, ka kama wannan kafirai don mulkin su, wannan kafirai don kuɗin su, ka bar musulmi. To in kai haka, duk wanda ya haka, fa laysa min Allah fi shay'in, daga yau shi ba kowa ba ne a wurin Allah, Allah ya jifa da shi. Irin wannan abin tsoro, musamman mutane, ka ga mutum, ka san mutumin nan maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi ne, maƙiyin addininka ne, maƙiyin mutanenku ne, amma don yana da mulki sai ka ɗafe masa, baka da kowa sai shi, ka riga ɗaukan asiran ƴan uwanka musulmi kana bashi yadda zai cuce su. To duk wanda ya ga Allah ce ya jifa da shi, ba ruwansa da shi. La yattakhidhul mu'minuna kafirin awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al zalika, duk wanda ya ga ya rungumi kafirai ya mai da su su ne komansa, ya fita sha'anin ƴan uwansa musulmi, to wannan falaysa min Allah fi shay'in, a wurin Allah shi ba kowa ba ne, ya yi jifa da shi. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana ba ku tsoro da kansa, ku ji tsoron Allah fa. Komi mulkin wancan kafirin, ka dubi mulkin Allah ya fi kusa da kai. Komi a dukiyar wancan kafirin da alherin da zai maka, ka dubi alherin da Allah ya maka, ya fi kusa da kai. Kar ka yadda ka jefar da addininka domin biyan bukatun jikinka, ka ɗafewa waɗanda ba musulmi ba, ku haɗa kai ku cuci musulmi, ku cuci musulunci. In kun yaka, Allah ce ba ruwansa da ku. Wa laysa min fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan, sai dai in abu ya zama dole, kana yi ne don taƙiyya, wato dole. Idan ka fito fili ka nuna masa gaba, ya fi ka ƙarfi, ya fi ku ƙarfi, ya fi duk ƴan uwan ƙarfi, to zai maka sharrin da ya fi wanda ake ciki. Shi ko musulunci kullum yana duba irtikabu akhaffi dararaini. In ciwo guda biyu sun haɗu, sai a duba ba makawa za a yi ɗaya. Kamar kana cikin ɗaki mai ƙofa biyu, ƙofa ɗaya zaki ya buɗe baki ya ce ka zo mana ka gani, ƙofa ta biyun kuma ciji ya buɗe baki ya ce ka zo mana ka gani. Ɗakin kuma yana da katifa, zan baka shawara ka ɗauki katifan nan ka jefa maciji ka wuce. Shine irtikabu akhaffi darraini. Allah ce sai dai in kuna jin tsoron su, ba ku da wani iko, ba ku da wata hanya, to nan sai ku lallaba su saboda taqiya, ku kiyaye kanku sharrin su, domin kada abin da yafi muni ya same ku fiye da wanda kuke ciki. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Amma duk tsoron da za ku ji nasu, kar ku mance da tsoron Allah fa. Duk an ce sai dai in kun ji tsoron su, to kar ku mance da tsoron Allah tare da kuna jin tsoron su din. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah na ba ku tsoratar da ku saba masa. Wa ila Allahil masiru, Ka san dukkan makoma zuwa ga Allah ne. Idan kun yi musu abin da ba kyau din, in sun kashe ku sai me? Ba kun koma wajen Allah ba? Dama za ku koma wajen Allah ko da tsiya ko da arziki ko? To ko sun kashe ku, ai kun koma wajen Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. قل, gaya musu ya Rasulullahi, in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Idan kana bin wannan kafiri ka haɗa kai da shi, baka da mafita ma Allah ya sani. In kuma da gangan ka haɗa kai da shi kana da mafita ka ƙi bin mafitan, Allah ya sani. Duk abin da ka ɓoye Allah ya sani. Idan taƙiyya ce ba yadda za ka yi sai an yi haka ɗin, ka yi haka shikenan ba komai a wurin, ba komai, Allah ya bar maka. Amma in kana da mafita ka ƙi da gangan ka manne wa kafurai kana taimakon su, ka ƙi yan uwanka musulmi, Allah yana gani ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu, abin da yake cikin zuciyoyinku ko ku bayyana ko ku ɓoye, ya'lamuhu Allah, Allah ya riga ya san shi. Kai ba abin da yake cikin zuciyoyinku kaɗai ba, wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake ɓoye a sama, a cikin sammai ko a ƙasai, duk gaba ki ɗaya Allah yana sane da shi, balle abin da yake a cikin zuciyoyinku. Wallahu, shi Allah, qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan wani abu. Saboda haka mutane, wannan karatu da ake fa jama'a mu ake yi wa, mu fa da muke da sauran rai mu ake yi wa. Kar ka yi tsammanin ana gaya wa mutanen Makka ne kafirai ko mutanen Madina munafukai ko Yahudawa kafirai. A'a, da mu ake yi. Duk wanda ya manne wa kafiri, kamar yadda ya faru a 'yan shekarun da suka wuce, a manne wa kafirai a ba su ƙarfi don su cuci musulmi da musulunci. Mutane sun san akwai mafita sun ƙi, sai suna taimakon su don su karya musulmi, su karya musulunci. Allah ya gani ya sani, kuma ya rubuta ya aje, yana ba ku tsoro. Saboda haka yawa musulmi mu mai da hankali, su wanda suka mutu fa sun riga sun gani, wanda aikata mai kyau ya riga ya gani kamar yadda aka faɗa masa, wanda ya aikata mummuna yanzu ya riga ya gani kamar yadda aka faɗa masa. Mu da ba mutu ba yanzu mu ake wa wa'azi don mu kauce wa miyagun halaye da miyagun ayyuka, mu aikata kyawawan ayyuka da kyawawan halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu rabu da dukkan harkoki na shaidanci. Kowa ya san gaskiya sai dai ya ƙi ta da gangan, kowa ya san ƙarya sai dai ya bi ta da gangan, sai dai kurakurai da suke faruwa akwai su, akwai kurakurai da suke faruwa, amma kowa ya san gaskiya. Idan musulmi aka ce masa ga wurin la ilaha illallah, ga wurin karatun Qur'ani, ga wurin istighfari, ga wurin salatin annabi, ga wurin da ake son annabin kaman za a mutu an dafe masa sallallahu alaihi wasallam, ga ko wurin zagin musulmi, kafirta musulmi, kafirta uwa, kafirta uba, zaginta, mayar mata da nononta, a mayar mata da ragonsa, a ce siyasa ta fi sallah, kaza kaza kaza, miyagu. Kowa ya san inda alheri yake, ya san inda sharri yake. Inda aka ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, karatun Qur'ani ba kyau, duk ba kyau, sai dai in kayi sa'a ka samu wata la ilaha illallah mai haƙori, to wannan ka tsira. Wannan kowa ya san ƙarya ta fita fili, gaskiya ta fito a fili. Don Allah mu yi wa kanmu wa'azi, mu dawo kan gaskiya ga ta ƙuru-ƙuru, mu rabu da ƙarya ga ta ƙuru-ƙuru. Laysa al-khabaru kal mu'ayanati. Labarin da aka ba kowanne ne ƙarfinsa bai kai abin da idonka ya gani ba. Alfarku, sallah ita ce bambancin tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan kaga mutane sun yi sallah, A wurinka dole ka ɗauke musulmi, in baka ɗauka ma dole su musulmi ne, in suna yin wani abu masu da Allah. Kamar yadda na fara cikin karatun da ya wuce, ga yanzu za a yi zaɓe a Amerika, akwai Barack Obama shine a gaba. To amma Juma'a mai zuwa ya kuskura ya yi alwala ya je masallacin Juma'a a wani masallaci a Amerika ya sallar Juma'a ya gani zai ci zaɓe? In an ga ya yi sallah mai sunansa? Musulmi ko? Ba zai ci zaɓe ba ko? To me yasa Barack Obama ya yi sallah rana ɗaya za a ce masa musulmi har ya haramta masa mulkin Amerika? Kai kana ganin mutane kullum suna sallah, kai baka yarda su musulmi ne ba sai yauce. Wannan gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. To da Allah daina bin ƙarya ko kan gaskiya. Duk wanda ya sallah musulmi ne, ko ka ki ko ka so. Hiyal farqu bayna bainal Yahudi. Saboda haka za mu tsaya a nan. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah saka shehunanmu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu Najeriyar mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimake dukkan alheri, Allah ya kawo mana dukkan sharri, Allah ya kore mana. Allah ya mu alherin duniya da lahira, ya raba mu da sharrin duniya da lahira. Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب.